Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Shirin da ke duba al'amuran yau da kullum ya kuma yi sharhi dangane da warware zare da abawa akan matsalolin da suka wato dami ƙasar Najeriya da ma wasu ƙasashen na duniya. To a yau cikin zauren namu, baya ga ni Ibrahim Dosara, akwai Abubakar Ahmad, sakataren ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Zamfara, da kuma abokin aiki na Ɗahiru Sama'ila Mafara. Kuma tare da mu akan zauren, wato na'urar zauren taro ta Zoom ta yanar gizo, muna tare da Professor wato Yusuf Ɗanƙofa, wani masani akan harkokin shari'a wanda babban lauya ne da ke Kaduna. Sannan muna tare da Injiniya Buba Galadima, wani ɗan siyasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum a Abuja. Haka zalika muna tare da wato Dr. Audu Bulama Bukarti, wanda wani manazarci harkokin sha'anin tsaro ne a cibiyar nazarce-nazarcen harkokin sha'anin tsaro da ke London. To malamai, muna muku barka da zuwa a cikin wannan zaure namu.
Barka ka dai.
Muna.
To madalla.
Barka da warhaka.
To madalla.
Ni ma na maku barka da warhaka.
To madalla, sannunku. To a shekara ta 2003 ne aka kafa hukumar cin hanci, wato yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, wadda aka ɗora ma alhakin kula da mutanen nan da ke satar kuɗaɗen jama'a, musamman suna kaiwa ƙasashen waje inda ake hada-hadar kuɗaɗen satar. Kuma kafa wannan wato hukuma ya biyo bayan koke-koken da kwamitin kula da satar kuɗi da hada-hadarsu a ƙasashen duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi, inda ta ƙorata ma Najeriya cewar tana ɗaya daga cikin ƙasashe 23 waɗanda suka yi ƙaurin suna kan wannan safara ta hada-hadar kuɗaɗen sata a ƙasashen waje, inda kuma ta ja kunnen Najeriyar. To amma kasancewar Najeriyar ta yi kunnen ƙashi da wannan kira na Majalisar Ɗinkin Duniya, yasa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki matakin ganin cewar wato Najeriya ta kafa wannan hukuma ta yaƙar waɗannan mutane domin magance wannan mugunyar safara a ƙasashen duniya. To yanzu wannan hukumar ta shekara 16 tana gudanar da aikinta a Najeriya. Sai dai daga cikin shugabannin wannan hukuma huɗu, babu wanda ya tafi salin alin, ma'ana kowannensu bai gama da hukumar lafiya ba. Akan haka ne muka ga ya dace mu gayyato masana da manazarta domin mu yi sharhi akan al'amuran da suka shafi ita hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC a Najeriya. Sanin kowa ne makon da ya gabata ne shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin kafa wani kwamitin shari'a domin bincikar zarge-zargen da ake yi ma shugaban hukumar, wato Ibrahim Magu. Ya kuma sauke shi Ibrahim Magun daga kan kujerarsa. Kana kuma ya ce wannan kwamiti ya gayyace shi domin ya amsa tambayoyin da ake masa dangane da zarge-zargen da ake mashi. To akan haka ne muka gayyato ku masana domin ku yi muna sharhi akan wannan batu. Da farko za mu fara da wato Profesa Yusuf Ɗanƙofa, da yake kai ne masani kan harkokin shari'a kuma babban lauya a Najeriya. Ka yi ma masu kallon mu bayani kan tarihin ita wannan hukuma, ma'ana kafa ta da dokokin da suka kafa ta, da ma dalilan da ya sa aka kafa ta.
To masha Allah. A jama'a masu kallon mu da kuma masu sauraro, assalamu alaikum.
Kuma salam.
Wato ita wannan hukumar EFCC a zamanin shugaba Olusegun Obasanjo aka kafa ta. Wato tunani ne ya zo wa duniya cewa wannan harkokin sace-sacen kuɗin mutane da ke aukuwa a ƙasashen Afirka galibi, kamata a san za a magance wannan al'amari. Saboda ana ganin 'yan sanda ba su iya magance wannan abubuwa ba. Dalili kenan da aka ce ya kamata a kafa ƙungiya mai ƙarfi da za a bata ƙarfi da kuma isasshen power da za su iya tabbatar da cewa an magance wannan babban illa Na sace-sacen kuɗin mutane wanda ya kai ga ita ƙasar Najeriya ta samu asara a dukiyoyinta ba kaɗan ba. Bayan ita hukumar EFCC, akwai kuma ta ICPC wanda aka sake kafa ta ta zama ƙawarta. Wato da aka kafa ta, aka kawo doka da zai sa da samu ingantaccen tafiya da kuma ƙarfin tafiya. Kuma wannan doka ta shimfiɗa yadda za a samu shugabancin wannan ƙungiya da kuma yadda za ta yi tafiya da wannan al'amari, wanda abubuwan da yake kawo wa 'yan sanda cikas a ganin wannan doka an cire wa ita EFCC saboda kar ta samu abubuwan da zai dakule mata aiki.
Na'am.
Wato amma abubuwan da yake faruwa tun da aka kafa ta, aka ga cewa siyasa irin ta Najeriya ta shiga cikin wannan ƙungiya. Wato ma'ana sai ga yana da wahala shugaban ƙungiyar ya tabbatar cewa ya nemi ya kama ainihin mutanen da suke da hannu dumu-dumu a cikin wannan rashin gaskiya wanda suke da alaka da gwamnati. To shi ke sawa jama'a suke tunanin cewa a'a, galibi mutanen da ake kamawa 'yan adawa ne kuma ko kuma da ba sa cikin gwamnati. Gwamnati kuma ya lulluɓa kansa da rigar gwamnati, sai ga cewa ba iya mai komai. Saboda haka
Kawo yanzu, waɗanne irin nasarori ne kake ganin wannan hukumar ta EFCC ta samu tun lokacin da aka kafa ta? Bulama.
Na'am?
Bulama, kawo yanzu waɗanne irin nasarori ne kake ganin hukumar ta EFCC ta samu tun lokacin da aka kafa ta?
Na'am, to ina jin ku yanzu. Wato wannan tambaya ce mai kyau.
Na'am.
Lalle za ka iya cewa akwai 'yan nasarori da za a iya cewa ita hukumar EFCC ɗin ta samu lokacin da aka kafa ta zuwa karatun, wato gudanar da dubban bincike-bincike akan waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawa a ƙasar, kuma sun kai dubbai kotuna, sannan kuma akwai dubbai da kotuna suka tabbatar musu da laifuffukansu, sannan aka ɗaure su. Sannan kuma hukumar tun daga lokacin da aka kafa ta, aka sa shi Nuhu Ribadu ya zama shugabanta na farko, zuwa zamanin Farida Waziri, zuwa Lamurde da kuma shi Ibrahim Magu, za mu ga cewa sun yi da'awa ko kuma sun ce sun karɓi biliyoyin kuɗaɗe waɗanda aka sata a zamanin gwamnatoci daban-daban a Najeriya ɗin, waɗanda da yawa an yi da'awar cewa an maida su asusun gwamnati. Kaɗan daga wato nasarorin da za ka iya cewa an yi na karɓo kuɗaɗe, za ka ga cewa hatta kuɗaɗen da ake kira Abacha loot, wato kuɗaɗen da aka kai su ƙasashen waje ba bisa ka'ida ba lokacin shugaban ƙasa General Abacha, yawa daga waɗannan kuɗaɗen an dawo da su Najeriya. Sai kuma gaskiya nasarorin da hukumar ta yi ba su kai waɗanda ya matsan aiwatar da dokar da ta kafa hukumar da kuma wato tsara ayyukan hukumar yadda za ta yi aiki ba sani ba sabo, ba ɗan mowa ba ɗan bora, kowa wato ta zama kamar bulaliyar kan hanya, ta fyaɗe yaro ta fyaɗe babba. Ba a samu wannan ba tun daga kafa hukumar har yau. Misali, kamar yadda Profesa Ɗankofa ya yi magana, ita wannan hukuma asali an kafa ta ne saboda 'yan sandan Najeriya sun gaza. Sun gaza wajen daƙile laifuffuka a Najeriya, ciki har da cin hanci da rashawa ɗin. Daidai da aka kafa hukumar kuma sai aka tanaji cewa ya kasance wanda zai zama shugabanta ɗan sanda ne ko kuma wato ma'aikacin wata hukumar gwamnati ta Najeriya wanda yake aiki yanzu ko wanda ya yi ritaya. Kaga kenan ba sai 'yan sanda za a iya sa shugabannin hukumar ba. To amma da aka tashi duka naɗe-naɗe huɗu da aka yi tun daga kafa hukumar har zuwa yau, 'yan sandan dai da suka gaza, gazawarsu ta sa aka kafa hukumar, kuma aka dawo ana sake naɗa su shugabanci hukumar. Kaga kenan zai zama kamar wato kamar ka sai da akuyar ka kuma ta dawo tana cima danga, wato kamar dai an yi ba a yi ba, an raka baƙo ya dawo. Ka ce ɗan sanda bai iya ba, ya kasa, ya gaza, kuma gaskiya ne sun gaza ɗin. Kuma ka kafa hukuma sai kuma ka dawo ka ba wa 'yan sandan ka ce su shugabance ta. To kaga kenan sai ya zama kamar ma an yi aikin banza kenan da aka kafa hukumar. Bayan wannan akwai zarge-zargen da ake wa gwamnatoci na baya tun daga gwamnatocin PDP har zuwa ita ta APC ta yanzu, Cewa sun maida shugabannin hukumar wato karnukan farautar su ne. Sai ka ga cewa ba a kama mutum sai ya zama baya ɗasawa da gwamnati, a ko da yaya girman laifin shi yake, kuma ko da yaya girman hujjar da ake da shi a kansa take.
To bari mu waiwaya wurin Injiniya Buba Galadima. Injiniya Buba Galadima, ana zarge-zarge cewa 'yan jarida suna ba da haɗin kai wajen cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Ko me za ka ce game da wannan batu a Najeriya? Buba Galadima.
Kana ji na?
Eh, ina ji.
To gara ka sake tambayar dan ban ji ba gaba ɗaya.
Ana zarge-zargen cewa 'yan jarida suna goyon baya ko kuma suna ba da haɗin kai wajen cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Ko me za ka ce akan wannan?
Wannan tambaya ne da za ka yi wa 'yan jarida, ba ni ba.
To bari mu yi ma Manir ita. Malam Manir ga alama yana tare da muwa. Manir, idan kana jina, akwai zarge-zargen da ake yi ma 'yan jarida na cewa suna ɗaure makarya gindi wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Me za ka ce akan wannan?
Manir da Ali.
To zai iya yiwuwa haka nan. Idan kana ji na, zai iya yiwuwa hakan nan saboda ai 'yan jaridan ba su taru suka zama ɗaya ba. Kuma an san a yanzu nan yanda wato masu riƙe da madafun iko, manyan kamfanoni da dai sauran irin wa'annan ke ta ƙoƙarin su ga sun wato yi zawarcin 'yan jarida ta yadda sun riƙa kawai taka rawarsu, sun riƙa yi masu kuma kaman amshin shata. So in aka yi la'akari da dukan wa'annan, za a ga cewa zai yiwu a iya yin wannan zargi ɗin. To amma kuma ba a taru an zama ɗaya ba, domin ina ganin kila babu wata kafa a cikin kafofin da abin ya shafa a Najeriya da ke ƙoƙarin nuna ƙyama ga batun cin hanci da rashawa. Domin haka kaga kenan zai wuya a yi jagame akan wannan.
To, Injiniya Buba Galadima, wani ƙarin bayani za ka yi dangane da bayanan wato Yusuf ɗan Ƙofa da Bulama da kuma Manir ɗan Ali?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Najeriya mun samu kawunan mu cikin wani irin hali yadda gudun ma zai gagare mu, domin wannan hukuma da aka ƙirƙiro ta da kyakkyawan nufi na al'umman duniya ga baki ɗaya, sai aka mai da ita, kamar yadda abokanai na suka yi sharhi, karnukan farautan masu mulki. A yau ɗin nan a ƙasar nan da kun a halin da muke a cikin magana nan da muke, da ka saurari wani zama da majalisar ƙasa ta yi da mutanen NNDC, abin sai baka mamaki ya baka tausayi, domin shin ina ma Najeriya ta dosa? Kuma in ka dubi gwamnati irin wacce muke ciki yanzu, wanda al'ummar ƙasar nan sun yi mata kyakkyawan zato, kyakkyawan zato, ba sani ba sabo, idan Allah ya ba su wannan mulki za su yaƙi da cin hanci da rashawa.
To, Injiniya Buba Galadima, bari mu kalli wannan faifan bidiyo ɗin da kake bayani a kan shi domin masu kallonmu da masu biyarmu su fahimci yadda matsalar yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin take a Najeriya. A masu kallonmu, sai ku biyo mu mu kalli wannan faifan bidiyo.
During the August 26, 2015 Senate hearing on EFCC, premised by my petition,
A lokacin wani bahasi da aka gabatarwa Majalisar Dattawan Najeriya game da hukumar EFCC a watan Agusta na shekara ta 2015 kan ƙorafe-ƙorafen da na yi, na gabatarwa zaman majalisar da waɗannan shaidudduka. Na ɗaya, wata takardar da Farida Waziri, tsohuwar shugabar hukumar ta EFCC, wadda ta rubuta a ranar 24 ga watan 6 na shekara ta 2011, Inda ta shaidawa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan cewar ta tara naira biliyan 967 a cikin shekaru 3 da ta yi a matsayin shugabar hukumar. Haka kuma na gabatarwa zaman majalisar da wata takardar shaida wadda shugaban hukumar ta EFCC Lamorde ya rubuta zuwa ga kwamitin kula da hana safarar ƙwaya da ababen maye da kuma laifuffukan da suka jibinci kuɗi na Majalisar Wakilan Najeriya, wadda ya rubuta a ranar 2 ga watan 12 na shekara ta 2011, inda kuma ya shaidawa kwamitin cewa ya tara naira tiriliyan 1 da biliyan 300 a tsakanin shekara ta 2004 zuwa shekara ta 2011 da kuma wasu kuɗaɗen ƙasashen waje. Haka kuma na gabatarwa da zaman majalisar dattawan wata takardar shaidar mai ɗauke da takaitaccen bayani game da irin kuɗaɗen da hukumar ta EFCC ta kwato daga hannun waɗanda suka sace su a tsakanin shekara ta 2003 zuwa shekara ta 2013, inda shi Lamurɗin ya yi bayanin cewa ya tara naira biliyan 497 a lokacin shi. Idan ka tara waɗannan kuɗaɗen, za ka ga cewar hukumar ta kwato sama da naira tiriliyan 2 da biliyan 1 da kuma miliyan 500. Haka kuma na ƙara ba da wata takardar shaidar wadda ke ɗauke da wata takarda ta babban akantan na ƙasa wadda ya rubuta a ranar 4 ga watan 5 na shekara ta 2013, wadda ya aikewa wannan kwamitin na majalisar dattawa, inda ya yi bayanin cewar hukumar ta EFCC tana da asusun ajiya guda ɗaya kacal ne a Babban Bankin Najeriya. Kuma daga shekara ta 2003 da aka kafa ita wannan hukuma har ya zuwa shekara ta 2013, ita wannan hukumar ta sa naira biliyan 6 da miliyan 700 ne kacal a wannan asusun. Idan ka cire naira biliyan 6 da miliyan 700 da aka saka a cikin wannan asusu na Babban Bankin Najeriya daga cikin naira tiriliyan 2 da miliyan 500 waɗanda aka kwato daga hannun mutane, za ka ga cewar sama da naira tiriliyan 1 da miliyan 993 ne suka yi ɓatan dabo daga hannun hukumar. To ya aka yi da su? Haka kuma an kama hukumar ta EFCC da hannu dumu-dumu wajen yin face-face ga asusun waɗansu bankuna inda take ajiya. Nan ma inda aka samu hukumar ta EFCC ta yi layar zana da waɗansu kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. To Buba Galadima, mun kalli wannan faifan bidiyo da kake bayani wanda wani lauya ya yi ma Majalisar Tarayyar Najeriya, ko kuma in ce Majalisar Dattawa ta Najeriya, bayani akan irin dambarwa da badakala da kuma irin rikita-rikitan da suke cikin ita wannan hukuma da take yaƙi da cin hanci da rashawa. To bari mu koma wajen Manir Ɗan Ali. Manir Ɗan Ali, ka kalli wannan faifan bidiyo kuma ka ji irin bayanan da shi wannan lauya ya yi. Ya za ka bayyana yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya bisa ga la'akari da waɗannan bayani da shi wannan lauya yi? Manir, kana tare da mu?
Amma kamar yadda shi Injiniya Buba Galadima ke faɗa, wato batun cin hanci da rashawa a Najeriya ya ma wuce a ce intaha ko kamari. In akwai wata kalma da tafi haka nan wato nauyi, za a iya amfani da ita. Domin haka duk wani bayanin da za a yi bai dai wuce cewa gashi nan ya yi katutu a ko'ina, a inda duk kake tsammani baka tsammani akwai shi ba. To kuma amma abin da ya kamata mu mai da hankalinmu a kai a fahimta ta shine ta yaya za a ci gaba da dakushe cin hanci da rashawa ta yadda ba zai ci gaba da yi ma Najeriya illa ba, yadda zai zamanto ƙasarmu kullum za ta zamanto tamkar irin yayaye ɗin nan da ta kasa kuma ta yunkura ta yi zamanto wata yarinya tubarkalla.
To bari mu koma gare ka, Profesa, bisa ga bayanan da wannan lauyan ya yi da kuma shaidudduka da kuma irin yadda ya gabatar da turka-turkar da ya yi da ita hukumar ta EFCC. Ko za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu dangane da makasudin kafa wannan hukuma, Profesa Dankofa?
A gaskiya ni a ra'ayina kam kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
To me?
Saboda shi Malam Bulama ya ɗan kawo wasu dalilai da ke gani a wajensa Wannan hukuma ta ɗan samu nasara. Mu ko muka ce a'a, ai wannan nasara ma da ake faɗi, talakawa ne da marasa ƙarfi su ake musgunawa, amma ainihin masu sata, masu laifi, an san su, suna cikin gwamnati, ba abin da ake masu, kuma sun gagari ta EFCC ɗin. Saboda haka mu a wajenmu wannan hukumar EFCC ba ta ma da wani amfani kwata-kwata. Kuma tunda ba ta da wani amfani, wace hanya ya dace ta yaƙi da wannan aibun da yake damun Najeriya gabaki ɗaya wajen kwashe-kwashe kuɗin Najeriya? Mu a tunaninmu shine, na ɗaya, in za a samu gwamnati mai adalci, gwamnati za ta kiyaye dukiyar mutane kuma ta sarrafa su bisa kan bukatun mutane. Gwamnati da za ta tabbatar da ta yi wa mutane abin da suke so, ba ta zalunci mutane ba, za ga cewa magana cin hanci da rashawa zai je ƙasa. Ka duba ƙasashen da ba su da wannan matsalolin, me ya haddasa wannan matsala a Najeriya? Saboda in ka duba ƙasashen da ba su da matsalar cin hanci, adalci ne suka wa mutanensu.
Injiniya Buba Galadima. Me Injiniya Buba Galadima yake gani a makoma ga halin cin hanci da rashawa a Najeriya? Menene makomar wannan takaddama da turka-turka da ake a Najeriya in aka duba wayannan bayanai da ake yi?
Wato samun nasarar wannan yaƙi a yanzu yana da wahala, domin sai an sami shugabanni ko shugaba wanda zai iya tsayawa tsayin daka fi sabilillahi ya yaƙi da wannan babbar cuta da take a Najeriya. Kuma akwai hanyoyi da za a iya bi. Yanzu kowa ya yarda cewa ta zama daƙile kaifin yaƙi da wannan mummunan abu da ya samu a gaba. Domin kamar misali, ana zancen Niger Delta kwanan nan. Kaga ai duk mutumin da ya san ministan da aka ɗauko na Niger Delta ya san cewa duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa. Don yana da tambayoyi da yawa a kansa na kuɗaɗe wajen biliyan 350 da ake zarginsa da shi. Sai ga shi kawai don ana son ya ba da gudumawa na siyasa aka ɗauke shi aka ba shi minista. Kaga dai inda aka kwana a yau, zargin da ake masa. Allah ya sa ya fita daga wannan ciki. Na biyu, naɗa shugabancin wa'annan hukumomi na yaƙi da cin rashawa, majalisa fa ake kaiwa. Yawancin mutanen da suke majalisar nan mutane ne da suka yi gwamnati ko suka yi gwamna ko suka yi shugabannin waɗansu hukumomi ko ministoci. Saboda haka abin da za su fara yi shine su daƙile kaifin mutumin nan wanda za a ba wannan mukamin. Ya yi musu alƙawari su fa ba zai bincike su ba. An yi wannan zargi in dai zai kar ya nemi wani mukami, in zai ba da haɗin kai a naɗa wanda gwamnati take so. To ai kaga ba a abin fi sabilillahi. Saboda haka su da suke shugabancin wannan hukuma su kansu ba su da kaifi na yadda za su iya yi, wato su ke da independence wanda za su iya yin abin da suke so. Bari in baka misali. Wannan hukuma ya kamata tana zaman kanta, babu wani wanda zai tilasta ta ko zai tilasta shugabanninta su yi abin da ba shi ba. Amma akwai a wani gefe wani yana zaune, sai ya rubuta mata takarda ya ce, bayan ya karɓi kuɗi ko wani abu, ya ce wannan fa abin da kake yi ka dakatar. To, ta yaya za a samu adalci? Ta yaya za a yi gaskiya? Idan bai yadda ba ko ba su yadda ba yanzu, ko abin da ya samu na baya da su shi zai same su. Shin wace hanya za mu samu na yadda za mu bai wa wannan hukuma independence? Na ɗaya kenan. Na biyu, mun gwada 'yan sanda, mun ga ba kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Me yasa ba za a nemi masu gaskiya a cikin al'umma, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko wanda bai taɓa ma'aikacin gwamnati, aikin gwamnati ba, ko lauya ne, ko scientist ne, wanda al'umma sun yi ittifaƙin ya a gwada su mu gani, kuma kar a sa su a ƙarƙashin kowa, a Su cin gashin kansu yadda za su iya dukkan abin da za su iya yi don su tabbatar da gaskiya. In wani abu ya auku a tattare da tafiyar da aikin nasu wanda ba daidai ba ne, to a nan a samu hanyar da za a shigo su kansu a tuhumce su. Ga irin ihun da aka yi, wane ya saci kaza, wane yana da gidaje kaza a wani gu, gashi duk abin yana so ya zama soki burutsu, ya zama aikin banza. A yadda lokacin da aka kama Magu, na ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ba zai iya sati 2 a kulle ba, dole a sake shi. Domin a duk duniya, ko da a ƙasar communist, wanda ya riƙe irin wannan mukami yana da wuya kana iya kashe shi, amma ba za ka iya bincikensa ba, domin duk ƙasar nan ba wanda wannan hukuma ba ta da sirrinsa, kuma akasarinmu ba masu gaskiya ba ne, daga mu talakawa har zuwa shugabanninmu.
Dr. Bulama, ya za ka fassara yaƙi da cin hanci da rashawa da ake yi a Najeriya? Wane fassara za ka bashi?
To, in dai maganar na wannan lokacin kake yi, wato gini ne da aka fara shi a kan tubalin toka. Dalili kuwa shine, abu na farko, mun san cewa wato cin hanci da rashawa na ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli uku da suka damu Najeriya bayan rashin aikin yi da kuma rashin tsaro. Kuma su ne abubuwa guda uku wanda shugaba Muhammadu Buhari ya alƙawarurruka a kansu ya sa aka zaɓe shi a 2015. To amma da ya zo ya zama shugaban ƙasa, wato sai ya zama an fara ginin ba akan wato akan tubalin toka. Zan ba da dalilai guda uku saboda lokaci. Abu na farko, sai aka fara yaƙi da cin hanci da rashawa ba tare da an yi bincike, an tattauna da masana, an ma gane mecece matsalar ba. Ma'ana, me yasa wato 'yan waɗansu ƙasashe suke da kishin kansu, suke son al'ummarsu, ba sa sata irin wannan to shugabannin Najeriya suke yi, amma a shugabannin Najeriya su kuma suke irin wannan sace? Wata hanya ta fi kyau a ce an bi a magance matsalar? Ba a yi duba. Kaga matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, wajen naɗa shugaban hukumar. Muhammadu Buhari ya zo, abu na farko da ya yi shine sai ya ba da wato shugaban riko ga shi Ibrahim Magu, kuma ya ɗau lokaci bai kai shi majalisa a tantance shi ba. Lokacin kuma da ya kai shi majalisa a tantance shi, shugabannin 'yan sandan fararen kaya wanda shi Buhari shi ya naɗa su suka rubuta rahoto, suka ce shi Ibrahim Magu nan akwai buru a gindin shi, suka ce zai zo ya zama wa wato tsarin gwamnati na yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin kaya, domin shi ma yana da matsala. Amma shugaban Muhammadu Buhari ya sha kulatin ɓangaro da wannan rahoto, majalisa wato ta yi watsi da shi Ibrahim Magu har sau biyu. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi watsi da wannan, ya yi watsi da tanace-tanacen hukumar da ta kafa ita EFCC ɗin, ya yi watsi da tanace-tanacen kundin tsarin mulki, ya ce Ibrahim Magu ya ci gaba da zama a matsayin na riko. Sannan ya ci gaba da zama a matsayin na riko ɗin, yanzu kuma aka zo aka samu wannan matsala. Kaga matsala ta biyu kenan. Matsala ta uku ita ce yadda kwata-kwata a Najeriya ba wata doka da ta tsara yadda za a yi da kuɗaɗe idan aka karɓo su waɗanda ake zargi na sata ne ko wanda kotu ta tabbatar na sata ne. Ba wata doka ta gwamnati da ta yi bayani yaya za a yi. Saboda haka sai ya zama su Ibrahim Magu da sauran wato shugabannin EFCC da suka wuce da sauran hukumomin gwamnati da ke cewa suna yaƙi da cin hanci da rashawa, dukkaninsu suna abin da suka ga dama ne da dukiyar da suke da'awar sun karɓo. Domin ba dokar da ta nuna ga yadda za a yi, ba kuma wani tsari tartibi da ya ce ga yadda za a yi, misali ga asusun da za a sa kuɗin idan aka karɓo, ga hukumar da za ta kula da kuɗaɗen idan aka karɓo, idan ƙasa ce aka karɓo ga yadda za a yi da ita, ba wata doka da ta yi irin wannan bayanin. Kaga kenan za a iya cewa tamkar wato an kashe maciji ne ba a sare kan shi ba a dokan ita hukumar EFCC.
To Manir, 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 kai ya kake kallon yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya?
Bai kai ga biyan buƙatar da 'yan ƙasa suke da ita ba saboda tsabar yadda matsalar take babba kuma ta dabaibaye ko'ina. Amma ni ina da ra'ayin cewa wannan karin magana da ake cewa wanda za ya sama in ya taka faifai ya yi wani abu. A tuna inda aka faro. Shugaba Olusegun Obasanjo A zamanin shi ne aka yi doka aka kafa wannan hukuma. Kuma tun daga wancan lokaci, ba ita kaɗai ba, saboda yanda mai yiwuwa ko shugabanta na farko shi Malam Nuhu Ribadu ya yi aikin shi, wanda ban mantawa ya ce ai.
A lokacin wani bahasi da aka gabatarwa Majalisar Dattawan Najeriya. A lokacin wani bahasi da aka gabatarwa Majalisar Dattawan Najeriya game da hukumar EFCC a watan Agusta na shekara ta 2010.
To a taƙaice abin da nake cewa shine ni ina da ra'ayin cewa wanda za ya sama idan ya taka faifai ya rage hanya. Domin idan aka yi la'akari da tun daga lokacin kafa wannan ita hukuma, a wani zamani ne? Zamanin shugaba Olusegun Obasanjo ne, wanda kaga shi kan shi bai ta zargin wato cin hanci da rashawa ba. Amma ya kafa wannan hukuma, an naɗa kuma zakakurin namiji Nuhu Ribadu, ya yi bakin ƙoƙarin shi, ya fito ya riƙa taɓa wa'anda a da ba su taɓuwa. To aƙalla daga nan sai aka ya zama to hukumar ta ɗauki wani saiti. Daga baya kuma aka zo ana ba da ra'ayoyi daban-daban cewa kila sai 'yan adawa da ake taɓawa da sauransu. To amma ko haka ne, a ganina wannan hukuma tana yin bakin ƙoƙari, iyaka dai ya kamata abin ya wuce haka. Ita kanta da alama bata wuce matsalar da sai ka ga cewa kamar tuhumin da take ta da wata tuhumar, za ka ga abubuwa suna cikin ɗaure a kafin ka kai ga an yanke hukunci, saboda yawanci waɗanda ake tuhuma mutane ne masu hali wanda ko nawa ne za su iya biyan lauyoyi, a ta ɓata lokaci, a ta ɓata lokaci akan ma share fage kafin a shiga ita kanta tuhuma ɗin. To domin haka ni a tawa fahimtar, EFCC tana yin bakin ƙoƙari, amma gaskiya ƙoƙarin nata bai isa ba. Dole sai an sake zage dantse, an sake gyare-gyare tun daga ita kanta wato dokar da ta kafa ta, ya zamanto an koyi darasi daga irin kurakuran da ake gani an yi a baya. Ba kawai sai ko misali 'yan sanda ba, a dubi sauran hanyoyin da za a iya fito da wa'anda suka za su iya wannan aiki, kila masu sanin harkokin tsaro ko da wasu kuma wa'anda suke nazari ne akan abun da dai sauransu. To a gyara wannan, a gyara kuma batutuwan da ake yi na batun ya za a yi da kuɗaɗen da aka gano da sauransu. Amma kullum ka tuna cewa komi aka yi sai an sami masu ƙorafi. Yanzu ai kaga sai aka fara cewa a'a, wai ma an rasa inda kuɗaɗen da aka gano suka shiga. Kuma mun manta cewa fa a Najeriya abu ɗaya da wannan gwamnati ta yi ta magana shine wannan single treasury account ɗin nan, na cewa akwai wurin da ake sa wa'annan kuɗin. Har sai da akanta janar na Najeriya ya fito ya bayani cewa to ai wa'annan kuɗi ba su hannun EFCC. Domin haka komi za a yi, mutane sai sun samu wato wani zargi sun yi. Amma dai lallai ita EFCC ta yi rawar gani, sai dai ya kamata ta yi fiye da abin da ta yi idan aka yi gyare-gyaren da ya kamata na doka da irin mutanen da ake wato naɗawa, da kuma a dubi cikin gida shin yaya cin hanci da rashawar su ɗan EFCC, saboda sau da dama za ka ji wa'anda hulɗa ta haɗa su da EFCC suna cewa ita ma akwai cin hancin a cikinta. Akwai wani da na sani da ya taɓa riƙe mataimakin gwamna a wata jiha ta Najeriya, wanda daga alaman yadda yake kila baya da wata babban matsala, to amma ya ce in EFCC bayan ya je ofis ɗinsu ya yi bayanai, ya kayo shi gida neman su mace shi ya ba su kuɗi. To kaga sai ya zamanto cewa mai dokar barci ba shi gyangyaɗi, kana za a iya yin nasara. Amma matsalar ta cin hanci da rashawa babban matsala, babba da yaro, shugabanni da talakawa duk suna ciki.
Mai ɗauke da takaitaccen bayani game da
Irin kuɗaɗen da hukumar ta ƙwato, okay.
To madalla, masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. Kamar yadda muka yi muku alkawari, za mu ci gaba da tattaunawa kan wannan batu, inda yanzu za mu tuntuɓi shi Profesa Yusuf Ɗanƙofa. Profesa, ganin irin yadda aka gurfanar da shi Magu, tare kuma da kafa wannan kwamiti na yi mashi wato bincike-binciken jerin zarge-zargen da ake mashi. Shin a ganinka wannan yana nufin yanzu an tashi maganar gaskiya za a yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin nan? Ko dai kana ganin cewar wannan wani hannunka mai sanda ne ita wannan gwamnati take yi na cewar duk wanda ya saci kuɗin al'umma ya shiga taitayinsa, watakila za a dawo kansu? Ko kana gani cewar kamar dai irin 'yar gidan jiya ce, wato a tauna tsakuwa aya ta ji tsoro ne?
Gaskiya ni a nawa tunanin ba wai na samu cikakken yarda ba ne akan gwamnatin Muhammadu Buhari bisa matakan da take so ɗauka ko take ɗauka akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan abun da aka wa Magu, mu a tunaninmu siyasa ce kawai dai, akwai rashin jituwa tsakanin shi da wayansu manyan mutane na wannan gwamnatin, shi sa suka mai haka. Kuma in dai har wannan gwamnati tana son mutane su ɗauke ta da idon cewa eh lallai tana so ta yi yaƙi da wannan mummunan al'amari, ai akwai mutane da yawa da suke cikin wannan gwamnatin da ya kamata su ma a kafa musu irin wannan kwamiti na bincike.
Manir Ɗan Ali, menene ra'ayinka akan wannan? Manir Ɗan Ali.
To, ai, wato ba za a iya samun wato gamsuwa ba gaba ɗaya game da shi wannan al'amari. Kamar yadda ake cewa ba a yi ma babe barka daji bai gama cin wuta ba. Shi ita matsalar cin hanci da rashawa ɗin nan ba matsala ce da za a taɓa kaiwa ta ba. Ko ƙasashen da ake misali da su sun ci gaba ba ka cika jin wani abu ba, ai ko su a can za ka ga cewa in dai za a ɗan bincika akwai wani rashin gaskiya da aka yi, akwai magana cin hanci, kila a wani ɓangaren ba ta maƙudan kuɗi ba ce ba, ta wasu abubuwa ce ake samu. To domin haka ni a tawa fahimtar cewa yana buƙatar kowa ya dubi kanshi, shi ma ya yi kanshi ƙiyamun laili, ya tabbatar da cewa shin komi nashi daga farko har ƙarshe ya bi ƙa'idar wannan al'amari, wato bai saba ba, shi ma babu magana cin hanci da rashawan a cikin hidimomi ne. Kana su shugabanni yana da sauƙi, mu a mabiya kullum sai ka je muna ta wato sukar shugabanni, muna cewa kaza kaza kaza, amma kuma ba a ganin sai a manta da cewa kowane al'umma an ce suna samun kaman irin shugabannin da suka dace da su, wato shugabannin da suka zo daidai da irin halayen su da sauransu. Jiya wato shi yaƙi da cin hanci da rashawa, amma a fahimci cewa ba za a taɓa kaiwa ranar da za a ce 100% an yi nasara ba, sai dai in an kwatanta za a ga wani zamanin ya yi wani.
To, Injiniya Abuba Galadima, ana zargin 'yan boko musamman da kuma masu faɗa a ji da yin kutungwila ga duk wani yunkuri na yakar cin hanci da rashawa a Najeriya. Menene ra'ayinka?
To kai ai an sani abubuwan nan ba fa a ɓoye suke ba.
Yanzu an zargi Magu ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. An je an kulle shi kwana 9. Gashi zancen yana so ya zama na banza. Shin ina waɗanda suka zarge shi, me za a yi musu in magana ta zama ta banza?
To amma ba a kammala bincike ba, belin shi aka bada.
Kai ka a'a, na ce idan aka tara cewa zancen ya zama na banza, ai ban ce an gama ba.
To ba a kai can ba.
Ba a kai can ba. Na biyu, shin a yaushe za a hana jami'an fadar gwamnati da jami'an da manyan mutanen majalisa da manyan mutane masu zaman kansu yin shishigi ga yadda wa'annan hukumomi suke tafiyar da al'amuransu? Na uku, shin kun sani cewa yanzu ko aiki ba za a ɗauke ka EFCC ba sai ka fito daga hannun wani ɗan majalisa ko daga hannun wani minista? Ɗan talaka irinmu, inda iliminsa na taɓa sararin samaniya, ba zai iya samun aiki a wajen ba. To akwai corruption da ya wuce wannan? Na huɗu, ya kamata zancen cewa sai ɗan sanda zai shugabanci wannan hukuma a sauke shi. Accountant yana iya yi, lauya yana iya yi, ɗan jarida yana iya yi, injiniya yana iya yi, in an yi ittifaƙin cewa mutum ne mai kamanta gaskiya. Ai akwai wanda za a naɗa daga faɗan sunansa al'ummar Najeriya sun san cewa. Na biyar, akwai waɗansu abubuwa da ya kamata ƙasarmu Najeriya ta yi domin ta yi yaƙi da wannan mummunar annoba ta cin hanci da rashawa. Kuma ba wanda zai iya yi sai shugabannin gwamnati, don su suke da wannan haƙƙi da ku da kuma 'yan majalisa. Sa baki a yadda hukumar nan take tafiyar da ayyukanta, to ba za a da muka taho. Tsohon zo majalisa, domin kuma a majalisa ma zai nemi shiga kwamitin EFCC ko kuma kwamitin ICPC domin su kare kansu. Wannan abu ne wanda ake yi ba a ɓoye ba. Idan ma kwaskwarima za a yi wa dokar, sai su yi watering nata down ta yadda ba za ta samu kaifin cizo ba. To duka waɗannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo wannan koma baya. Kuma na nuna cewa hukumar nan fa ba sai ɗan sanda za a naɗa ba ya shugabance ta. Akwai lauyoyi, akwai accountant, akwai 'yan jaridu, akwai mutane da yawa masu gaskiya a ƙasar nan wanda in an kira sunansu al'umma ma sun san da gaske ake yi. Kuma ba za a taɓa samun nasara ba idan gwamnati, musamman fadar shugaban ƙasa ko alƙalai ko 'yan majalisa, neman alfarma akan wanda ake bincika. To kaga ba zai yiwu ba, kaga abin ya zama siyasa kenan. Shi yasa nake cewa kar mu bar karatun a baya.
To bari mu koma ga Profesa. Profesa, kana jin mu? Profesa.
Ina jin ku yanzu.
Yawa, to bisa ga zarge-zargen da aka yi wa Magu, wanda a sanin kowa ne kamar ɗan lele ne na wannan gwamnati, da yadda aka gurfanar da shi a lokacin da aka dakatar da shi, wani irin bayani za ka yi mana?
Bisa doka, shi Magu ana iya tuhumar shi, kuma daidai ne a ce sauka har a gama wannan bincike. Amma abin da muke cewa shine wannan bincike kamata ce an bi tsarin doka wanda ba za a toye haƙƙin shi Magu ba, kamata a ba shi dama ya kare kansa.
Profesa, dama ku lauyoyi ku ne ake zargi da yin kafa angulu a irin wannan yaƙi da cin hanci da rashawa ta hanyar jan shari'a a kai nan, a kai nan, a kai nan, har a ta jan lokaci, har ma wani lokaci a yi watsi da wannan shari'a. Me za ka ce akan haka?
Eh, wato wannan zargin da ake wa lauyoyi ba gaskiya ba ne. Shi lauya wanda mai laifi zai ɗauka ya kare shi, ai shi zai iyaka ƙoƙarinsa ne bisa iliminsa, bisa saninsa na ƙoƙari ya kare shi wanda ake tuhuma da laifi. Saboda haka shi ita a dokan Bature, ita kuma EFCC da ta kai mutum ƙara, ita ce take da alhakin tabbatar da laifinsa. To galibi lauyoyin EFCC suna samun gazawa wajen tabbatar da laifin mai laifi a gaban kotu. Saboda na ɗaya, Ba sa iya ɗaukar ƙwararrun lauyoyi su taimake su. Na biyu, ba sa aikin su, ba sa aikin bincike wanda zai taimake su ko kuma da zai taimaki kotu ta tabbatar da cewa eh, wannan mutumin ya yi laifi. Ita kotu haka kawai ba za ta ɗaura mutum ba, ba gamsar da ita ba. Saboda haka ita kuma EFCC ina cikin wannan kasawa, ya zama wajibi ta tabbatar tana ta kashe kuɗi, ta samu budget wanda za ta dinga ɗiban lauyoyi ƙwararru da za su ga tabbatar mata da aikinta a kotu. Amma abin da ke faruwa shine za a samu ƙananan lauyoyi da ba su da experience, ba su da ƙwarewa, su kai case kotu, alhali kuma ba wai shi bincike ba ne sosai. Shi sa in ka duba a cikin case guda 100, da ƙyar EFCC ke iya cin case guda ɗaya ko biyu. Me ya kawo haka? Saboda su da kansu ba su abin da ya kamata su. Kuma da zarar sun je kotu sun ji kunya, sai su fara kullawa lauyoyin sharri cewa mu ne muke kawo matsala. Saboda haka wannan zargin ba haka ba.
To, bari mu koma wajen Dr. Bulama. Bulama, ganin irin wannan tirka-tirka da badakala da irin yadda ake kai komo a cikin wannan sha'ani na yaƙi da cin hanci da rashawa. Anya kana gani yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya zai yiwu ya yi abin kirki?
To, ina ganin zai yiwu abin nan, sai dai kawai wato sai an yi aiki, sai an yi kamar ana yi. Amma dai kan in kai ga wannan, wato zan so in ɗan yi sharhi ga ansar da Profesa ya bayar yanzu a malam. Kuma gaskiya Profesa ya faɗa cewa shi lauya amfani yake da basirarsa wajen kare wanda ya ɗauke shi don ya yi masa aiki. Sai dai idan muka duba Rules of Professional Conduct for Legal Practitioners, wanda ita ce dokar da take ta tanaji yadda lauyoyi za su gudanar da aikinsu.
Wato tarbiyyar lauyoyi.
Na'am, aikin lauya na farko wanda ya fi kowanne girma shine wato ya yi promoting, ya yi fostering cause of justice, ma'ana ya tabbatar da cewa Ya yi amfani da kwarewarsa wajen tabbatar da an yi adalci.
an yi gaskiya.
Aikin shi na farko ba kare wanda ya ɗauke. Aikin shi na farko tabbatar da cewa an yi adalci ne. Bayan wannan, idan muka duba waɗansu tanaje-tanajen wannan dokar, tana magana cewa shi lauya officer of the court ne, ma'ana ma'aikacin kotu ne, ba ma'aikacin wanda yake karewa ba ne. Aka ce ma'aikacin kotu, duk abin da alkali ya kamata ya sani in ya yi adalci, to lalle ne lauya ya gabatar wa alkalin wannan abu don a tabbatar da cewa an yi adalcin, ba wai lauya ya ɓoye wani abu na shaida ko kuma na doka don ya kare wanda yake karewa ba. Wato amma wato yadda tsarin harkar lauya take a Najeriya, lauyoyi sun zama kamar mai shago ne. Sun mai da kansu kawai wato wanda ya yawan kuɗinka, wato yawan sha'aninka. Kuma wannan ba daidai ba ne. Lalle ne a mai da lauyoyi kan bigiran aikinsu, su fahimci cewa al'umma suke wa aiki, ba shago ba ne, ba harkar neman kuɗi ce kawai ba. Za ka iya neman kuɗi, amma kuma ka tabbatar da cewa ka nemi kuɗi na halali, kuma ka sa ƙasarka ta zama ita ce gaba fiye da wanda kake karewa. Don haka
To Malam Bulama, da Allah kai haƙuri, ba na kasa ba. Shi prosecutor da bai aiki sa daidai ba, to ina ruwan shi lawyer mai kare accused person?
Professor, na yi sharhi akan wannan, na faɗa cewa ya kamata EFCC su yi gyare-gyare, prosecutors ɗinsu suna buƙatar gyare-gyare, amma lauyoyi, akwai yanzu lauyoyi da mu kanmu mun san akwai lauyoyin da suke ba alƙalai kuɗi, har da manyan manyan lauyoyi, SANs, wasu ma professors.
Amma dai Bulama, wannan zargi ne kake yi.
Kuɗi ana biki. Kaga akwai wato lauyoyin da za a ga haramtacciyar hanya suke bi wajen kare wanda suke karewa. Akwai lauyoyin da da gangan suke kawo tsaiko, yau a je ya ce matarsa ta haihu, gobe a koma ya ce ba shi da lafiya, ba a koma ya ce ai motarsa ta yi faci a hanya, bai samu karasowa kotu ba. Wato akwai badakala da take tafiya a cikin harkar shari'a wadda in ba a magance ta ba, cin hanci da rashawa ba za ta taɓa tafiya ta a Najeriya ba. Kuma
Ni kai na zan so in goyi bayan ka, Professor, akan wannan.
Bulama.
Bukarti.
Na'am.
Yawwa, Dr. Bulama Bukarti, zan goyi bayan ka akan wannan. Wato ni wata sa'a sai in rasa wai basirar 'yan Najeriya. Tsammani muke yi wai neman nuna wayan ko aikin lauya ko aikin likita, ko ya danganta kowane ɓangare ne abin ya shafa.
Ko ma na jarida.
Shi zai kai mu gaci. Yanzu misali, inda wannan Hushpuppi ɗin nan, wannan da ake zargi da batun yin amfani da salon sadarwar intanet yana damfarar Amurkawa da 'yan ƙasashe daban-daban.
Kai tunani, ni na kusan yi yaƙinin cewa inda a Najeriya ne aka kama shi, da yanzu ana nan ana ta shiririta a kotu, ana nan ana ta abin nan, ba a kai shi ba, a miƙa shi ga Amurka da suke zargin shi.
Malam Manir
Haka sai in rasa wai me ya sanya
To masu kallon mu, kuna da biye da mu akan a wannan tattaunawa. Malam Manir, to dukan mu bari mu dawo mu dubi shin ina mafita ga maganar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, bayan da duk muka tattauna akan matsalolin da ke akwai, ina mafita?
To mafita shine a gyara abubuwa daban-daban, ɓangarori daban-daban, kuma babban ɓangare ma shine na batun hukuntawa, wato sashen ɓangaren shari'a. Ni ban san dalilin da ya sanya yanzu misali an gama wannan dogon ana yin lockdown da me, amma wai kaga saboda su tsarinsu, saboda tsari ne na irin mazan jiya, conservative tsari na lauyoyi. Yanzu maganar shirin tahiya hutunsu na shekara-shekara za a yi. Bayan fa kaga tsawon lokaci sai daga baya ne aka fara virtual court, wato kotun da ake iya yi kamar yadda muke wannan tattaunawa din salon sadarwa ta intanet. To sai ka rasa shin manufar tsarin da muke da shi a Najeriya don a ba mutane, wato a mutane adalci ne, ya zama sun samu shari'a, an yi tsari ta yadda mutum talaka zai ji cewa lallai tsarin shari'an nan yana kare wato mutuncin shi. Ko wannan fa ta'addanci da matsaloli da ake abu, in ka tsaya ka bibiya, ba magana cin hanci kawai ce da rashawa muraran ba, a'a, akwai cin hancin da ya shafi ce samun adalci. Ƙaramin mutum, bafullace da sauransu, masu kiwo wanda za su je kotu, akwai waɗanda su sun goge, in dai ba wai ka je ka suna ma ko alkali ko wani wani abu ba, to shari'a ba za ta taɓa zuwa daidai da kai ba. To kuma sai kaga ana ta ɗaukan lokaci, ana ta ɗaukan lokaci. Wani abun ko batun fyaɗe ne ko batun hukuncin kisa, sai kaga an kasa yin wani abu. Yanzu haka ko jaridar Daily Trust can watannin baya ta yi lissafi inda aka nuna akwai ɗaruruwan mutane da an daɗe tsawon shekaru suna zaman jiran a aiwatar masa da hukuncin kisa, bayan kotu duk an bi abubuwan da za a yi an gama. Amma har yanzu saboda gwamnoni ko ba su son baƙin jini ne, kana shugaba in dai aikin ka ne kai zaka sa hannu a yi wannan, me zai sanya ba za ka sanya ba a aiwatar da wannan al'amari?
To madalla Manir Ɗan Ali, bari mu koma wajen
hukunci amma ba a aiwatar da shi, ai magana ba ta ba inda za a
To madalla Manir, muna godiya. Bari mu koma wurin Buba Galadima. Buba Galadima, duk bayan mun saurari waɗannan matsaloli da rikita-rikita da kuka gabatar, ina mafita ga yaƙi da ake yi da cin hanci da rashawa a Najeriya?
Mafita shine, Ibrahim, wannan hukuma ta sami independence, ba wani wanda zai shiga cikin harkarta, ta gabatar da ayyukanta kamar yadda ta ga za ta iya, kuma manya-manyan jami'an gwamnati da 'yan majalisa da manya-manyan mutane irin ka su daina sa musu baki. Idan sun yi wani laifi, su kansu mu kai su kotu, a ba mu hanyar da za mu iya kai su kotu, kotu ta ladabtar da su. Wannan shine shari'a, shine adalci.
To ai Buba Galadima, cin hanci da rashawa ba za a bari a yi wannan ba, domin mutum ne dai zai naɗa shi shugaban hukumar, kuma wanda ya naɗa shi ɗin akwai waɗanda a gewaye da shi waɗanda za su yi tunƙaho da. Na'am?
Me yasa ka san ba zai yiwu ba za ka tambaye ni ba da ba ki sharhi?
To, ai mafita muke nema. Mafita muke nema.
To ai mafitan nake gaya maka.
To, ci gaba.
Tsarin nan dalla dalla zai gagara a rayuwa. Amma shugabanninmu ba su da abin da ake kira will su yaƙi cin rashawa, a cin hanci da rashawa. Tun da kaga mutum ne yana zaune ya saci kuɗin jama'a, amma ana buƙatar shi don a yi amfani da shi a wani abu, sai a ce an yafe masa. To ina will a nan, ko baka sani ba, ko kuma mutum yana so zai zama minista, ya saci gidaje ya gina 44, yana da kuɗi ya sata miliyan 19, sai a ce an wanke shi, yau ya zama minista. To ai kaga abin mun baro karatun a baya.
Dr. Bulama.
Ba zai yiwu ba.
Dr. Bulama, ina mafita?
Wato akwai abubuwa da dama da ya kamata a yi waɗanda da yawa daga cikinsu babana shi Injiniya Buba Galadima ɗin ya yi magana a bayansu a baya. Amma dai zan lissafo guda ɗaya a gurguje.
Abu na farko, akwai buƙatar gyare-gyare ga dokar da ta kafa ita hukumar EFCC. A maganar da ake cewa ɗan adam da yake sa shugaban hukumar, haka ne, amma kuma akwai tanaje-tanajen da za a iya yi wanda zai tabbatar da cewa an ba shi shugaban kariya, ta yadda duk wanda ya yi cin hanci ko rashawa, ko shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko minista, zai iya taɓa shi. A yanzu yadda dokar take, mun san cewa shugaban ƙasa ne yake naɗawa, sai an kai majalisa, majalisa ta tabbatar. To amma aka tashi cirewa, sai dokar ta tanaji cewa shugaban ƙasa zai iya cire mutum kawai in ya gamsu cewa wato akwai waɗansu matsalolin da ita dokar ta lissafa. To kaga kamata a gyara wannan, ya zama wato ba za a iya cire shugaban hukumar EFCC ba sai an dangana da ɓangaren majalisa da ɓangaren shari'a da ɓangaren shugaban ƙasa, sai an samu ittifaki, ta yadda duk wanda ka ba wa shugabancin hukumar zai samu kwanciyar hankalin da zai yi aikin yadda ya dace. A wajen gyaran doka kenan. Abu na biyu, akwai buƙatar gyaran tarbiyyar al'umma. Wato lalle ne yaranmu da suke tasowa da matasanmu, wato a yi aiki da malaman addinin Kirista da na Musulunci wajen wayarwa al'umma kai, a sa musu tsana da kin ita wannan ta'ada ta cin hanci da rashawa. Ta yadda idan mutum ya yi cin hanci da rashawa ya zo unguwarmu da kuɗi, idan ya tara mutane ya ce zai yi sadaka, a ki zuwa gidan shi a karɓi kuɗin, dan an san kuɗin haram ne. Idan ya je nemi ya aure a gidanmu, a hana shi, dan an san mutumin banza ne. Ta yadda wato al'umma za ta kyamaci abin, in kuma aka samu wannan kyamata yadda ya dace, to shikenan za ka ga abubuwa sun tafi yadda ya dace. Abu na uku, akwai buƙatar gyaran ɓangaren shari'a, don akwai mummunar cin hanci da rashawa tsakanin lauyoyi da alƙalai. Kuma matuƙa ba a gyara wannan matsalar ta cin hanci da rashawa a cikin lauyoyi da
Wannan zargi ne kake, Dr. Bulama?
Zargi ne, amma ainihin lauya ne, na aiki da alƙalai, na aiki da lauyoyi, na san yadda suke.
Na'am.
Kuma ai ga akwai alƙalan da mun san cewa an kama su da cin hancin, waɗansu su yanzu suna kotu, waɗansu su magana tana neman shiriri cewa wai manta kai Malam Ibrahim Dosara, har alƙalin alƙalan Najeriya wanda ya fi kowa girma sai faɗa aka kama shi cin hanci da rashawa, kuma hukuma ta tabbatar an kama shi aka cire shi. Ya kamata alƙalai su ji kunya, ya kamata lauyoyi su ji kunya, kuma ya kamata a gyara tsarin. Wato matsalar ɓangaren shari'a shine wanda baya ciki bai san akwai cin hanci da rashawa ba, wanda kuma yake ciki an kawo masa wani tarnaki ba zai iya cewa akwai cin hanci da rashawa ba, baya iya magana. Kaga kenan lalle sai an gyara wannan. Abu na huɗu, akwai buƙatar ƙarin ƙwarewa da sanin aiki a ɓangaren lauyoyi da masu bincike na hukumar EFCC. Hukumar EFCC ba su da isassun kayan aiki. Misali, lokacin da aka fidda bidiyon da ake zargin cewa gwamnan Kano ne yake cin hanci da rashawa, shugaban EFCC Magu na lokacin ya zo nan London. Na tambaye shi me ya zo yi London, ko na tambaye shi akan maganar bidiyon nan, sai ya ce ai ya zo London ne don a yi bincike akan bidiyon a gane sahihi ne ko ba sahihi ba. Kaga ba su da forensic, wato forensic analysis experts da kuma equipment. Akwai hanyoyin bincike na zamani da yawa wanda ƙasashen duniya suke amfani da shi, wanda in aka yi amfani da shi a Najeriya to za a samu wato mafita. Amma wato da yawa aka ga cewa wato ba a amfani da waɗannan hanyoyin a Najeriya. To kaga kenan akwai buƙatar ƙarin ƙwarewa a ɓangaren lauyoyi da masu binciken EFCC, akwai buƙatar ƙarin ƙwarewa a gurin shugabanninta, akwai buƙatar wato kayan aiki na zamani wanda da shi ne za a hana cin hanci da rashawa. Abu na ƙarshe shine 'yan siyasa su fahimci cewa idan suka zo suka yi alkawari kaza da kaza da kaza, in ma sun ɗauki 'yan Najeriya jahilai kamar yadda shugaba Buhari ya yi, ya alkawari zai yi kaza, zai yi kaza, kuma yanzu muka zo muka ga duk abubuwan da ya alkawari ba a yi su ba. Ta iya cewa ma akwai abubuwan da ma sai karuwa aka samu akan na gaba, ci gaban mai shiga rijiya aka samu. To su gane cewa akwai ranar kin dillanci. In jam'iyyar su bata faɗi ma zaɓe ba, domin idan suka ci gaba da yin wannan, ai mun ga yadda PDP ta yi ta badakala shekarar ta 16, kuma ta yi ta wato fariya cewa shekara 60 za ta yi tana mulki, Allah ya karya ta, 'yan Najeriya suka karya ta. To duk jam'iyyar da ta zo su fahimci cewa haka za mu yi, za mu bi su, sun yi alƙawura za mu ci gaba da bibiyar alƙawuran, idan suka karya kuma za mu karya jam'iyyar, Allah zai karya jam'iyyar, don Allah baya son zalunci, ya haramta wa kanshi, ya haramta wa shugabanni.
To, Professor
ba su faɗi zaɓe ba, to mutane su gane akwai ranar kin dillanci.
To bari mu
Ne ko Kirista ne, gobe kiyama Allah zai tsiye shi kobo da sisin 'yan Najeriya da ya bata ƙarƙashin shugabancin shi, da matan da suka mutu dan an ƙi gyara asibiti, da hatsarin mota da aka samu dan an ƙi gyara hanya, duka gobe kiyama sai Allah ya tsiye su. In sun ba da cin hanci da rashawa a Najeriya, ɗaukan lauya a gaban Allah ba za su iya ɗaukan 'yan bakan 'yan siyasa su kare su gaban Allah ba, kuma lalle ba za mu yafe musu ba sai an fito mana da hakkin gobe kiyama, ko da ba su faɗi zaɓe ba.
To bari mu ji ta bakin shi Profesa, me za ka ce dangane da wannan, ina ne mafita?
Na farko, kamata dai ita government hada duk da federal da kuma jihohi, kamata gaskiya su duba al'amarin talauci da ya yi katutu a ƙasar nan. Bayan da za a ce ƙasa da ta ginu a kan rashin adalci, a kan rashin tausayawa mutane, a kan rashin ba mutane hakokinsu, kuma aka jefa mutane cikin wannan talauci, a ce wai haka kawai hukumar EFCC za ta iya magance wani abu. Wannan ba mu gaya wa kanmu gaskiya ba. Eh, tana da nata amfani ta hukumar EFCC, amma ba mai amana, ba mai su. Saboda haka sai ka kafa EFCC guda 10, ba abin da za su iya yi in ba an duba wannan al'amarin ba. Ka duba ƙasashe kamar Switzerland, even su Birtaniya, me yasa ake da level na gaskiya ko mutane suke da kamanta gaskiya a wajen? Saboda mutane ba sa cikin yunwa, ba inflation, gwargwado mutane suna da aikin yi, suna da wajen wuraren kwana. Ka gane? Ba ka ganin mutum kawai kai tsaye ka gan shi a kan titi na kwance. Ba ka zuwa asibiti a ce ba magani. 'Ya'yanka ƙasa tana lura da lafiyarsu da makarantarsu da karatunsu. So kaga ba ka da wani dalili za ka saci kuɗi. Amma a nan ƙasar fa ba abin da gwamnati ke wa mutane. Makaranta sai ka biya, asibiti babu magani kuma sai ka biya, babu wani palliative ko kankani. To ya za ku expecting ƙasa kamar haka da ba ta da wani tsari na riƙon mutanenta, na kare hakokin mutanenta?
Profesa, akwai waɗannan tsare-tsaren, amma dai ka ce saboda cin hanci da rashawa ɗin ba a aiwatar da su, wanda akan shi ne muke tattaunawa. Kuma wanda nake gani masu kallon mu, saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakatar da wannan tattaunawa da muke yi. Don haka a madadin baƙin namu, wato Alhaji Mannir Dan Ali, tsohon shugaban kamfanin gidan jarida na Daily Trust, da kuma Injiniya Buba Galadima, wani ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da Dr. Bulama Bukarti, wanda yake a cibiyar nazarin harkokin wato tsaro a London, da kai kanka Profesa Ɗan Kofa, wanda yake kai babban lauya ne a da ke Kaduna, da kuma nan a cikin ɗakinmu na watsa shirye-shirye Alhaji Abubakar Ahmad, wato sakataren ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Zamfara, da kuma Ɗahiru Sama'ila Mafara. Ni Ibrahim Dosara ke cewa mu haɗu a wani makon.